Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Karen Bana kashi na 8. Aƙalla sun kwashi sama da mintuna 40 suna romance na juna, kafin kuma a hankali ya ɗauke ta cak ya yi ɗakinsa da ita. Shure-shure ta soma yi da ƙafafunta tana tirjewa, amma ina, bai ko saurare ta ba ya samansa da ita, bai yi wata wata ba ya shimfiɗe ta a saman ƙayataccen gadon shi, wanda ya ji shimfiɗa na alfarma, rumfa ya mata da tsayayye kuma cikakken ƙirjinsa, kafin kuma ya bi kanta yana danne ta yana sakar mata nauyinsa baki ɗaya. Cikin tsananin azabar nauyin da ya mata, ta shiga kai ma ƙirjinsa bugu. Malik kuwa a zafafe a kuma matuƙar buƙace ya shiga yawo da hannuwansa zuwa sassan jikinta, sannu a hankali har ya zamo da hannuwansa saman nonuwanta, wanda jin saukar hannunsa a saman nonuwanta ɗin ne ya sa shi ƙara haukace mata. Nan ya shiga murza kan nonuwanta da sauri-sauri, wanda dama ya riga da ya cire rigar nononta ya yi cille da ita. Haka ya shiga sarrafa hannuwansa a duk inda yake taɓawa a jikinta. Sannu a hankali kuma ya shiga yin ƙasa da hannuwansa zuwa ƙasan mararta. Sai dai kuma jin abin da ya taɓa ne ya sa shi saurin mirgino ta saman ƙirjinsa, tare da tabbatarwa kansa tana hali na rashin sallah. A zabure ya miƙe tsaye, kai tsaye kuma toilet nashi ya faɗa, yana bugowa da mugun ƙarfi. Shi kenan, abin da yake gudun ya faru. A har kullum shine kashedin da yake ma zuciyarsa da kada ta wuce gona da iri. Gashi sai da ya gama haukacewa akan yar ƙaramar yarinyar nan, sannan kuma wani abu na daban ya gitta, kana ya mashi shawagi da son cikar buri da kuma muradinsa. Wani irin haushin kansa ne ya kama shi, iska ya furzar mai ƙarfin gaske, yana kai ma bangon bathroom ɗin nashi naushi. Jadda kuwa cikin wata irin matsananciyar kunya ta miƙe a saman gadon nashi, tana tattare duk wani abu nata, tana barin cikin ɗakin nasa da wani mugun sauri. Malik ya daɗe ruwan shawan da ya sakar ma kansa na dukan gangar jikinsa. Wani ɓangare ne na daga gefen zuciyarsa ya shiga faɗin, yanzu Malik, da ka ɗauro ma kanka wannan abin kunyar har ina haka? Da wannan idon zaka kalli yarinyar da safe? Daga ɗaya gefen zuciyar nashi kuwa ta shiga faɗa mai, matarka ce halak malak, kuma menene abin kunyar a nan? Ɗan huci ya sake a hankali yana shafa tudun sumar da ke jiki a kansa, sai ɗigar ruwa take. Bathrobe kakkaura ya ɗaura a waist ɗinsa tare da nufo falon. Hamdala ya yi da bai ganta a cikin ɗakinsa ba. Kayan barci ya zira tare da feshe jikinsa da daddaɗan turarensa mai daɗin ƙamshi D&G Dolce and Gabbana. Kafin kuma ya nufi hanyar fita a ɗakin kai tsaye. Kicin ya nufa yana haɗa ruwan Lipton da lemun tsami guda uku, ko suga bai zuba ba. Haka ruwan yana tururi yana komai. Ya kafa kansa bai cire ba har sai da ya shanye ruwan Lipton ɗin baki ɗaya. Jadda kuwa a hargitse ta faɗa falonta, tana wa ƙofar falon nata key tare da barin key ɗin a jikin ƙofar falon. Sai kuma ta shiga sakin tagwayen ajiyar zuciya a kusa-kusa, komai ta tuna kuma ta yi saurin girgiza kanta tana dafe saitin zuciyarta. Ɓangaren su Kashin Baba kuwa, Kashin Baba ya ce, Madugu, kana saurara ta da kyau ko? Ka bi duk tsari da kuma sharuɗan da muka gindaya maka, kada ka bari wannan damar ta wuce mu. A yanzu wannan abun shine kaɗai duk wani hope namu akan wannan lalataccen yaron. Ina son kafin nan da 24 hours na ga gawar yaron nan a gabana, domin na san haka kawai ba zai sake ni kuma ya zuba min ido ba. Dole shi ma akwai abin da yake shiryawa dangane da ni. Cikin fifiga da hayayyaka, Alhaji Atiku ya ce, ai ba iya kai ba Kashin Baba, har da mu. Na tabbata har da mu ko ma me yaron can yake kullawa. Don haka mu ma muna da buƙatar ganin bayansa. Idan kuma aikin namu ya samu saɓani kuma fa, cewar Isa Tambuwal. Garba Mai Tini Mai Tin ne ya taso a zafafe yana faɗin, ashir ɗinka Isa, insha Allahu ma aikinmu ba zai taɓa rugujewa ba wannan karon. Hajiya Talatu Naira ce zaune a tsakiyar shimfiɗaɗɗen kafet ɗin ɗakinta, ita da shalelen ‘yarta Husna suna cin abinci. Husna ta dubi mahaifiyar nata cikin tsabar tsagorar rashin tarbiyya, ta shiga faɗin, ni dai gaskiya Momi, ki san matakin da zaki ɗauka a cikin gidan nan. Domin ba zan iya zama ina kallon ana shuka min duk rashin mutuncin da aka ga dama ba wallahi, ko kuma kawai na koma London. Haba shalele, kin ga wani ya taɓa min ke ban ɗau mataki ba ne? Sannan sanin kanki ne kin san bana barin ko ta kwana. Ke kanki shaida ce akan haka. Sannan ita kuma Jaddan zan kuma samun ta tafi ta asabgarki, domin ba zan ɗauki rashin ta ido ba. In dai akan iyalaina ne, to kuwa zan iya saɓawa da koma waye wallahi. A ɓangaren su Kashin Baba, Isa Hasarara da tunda suka fara magana bai sa musu baki ba ne, ya kalli Kashin Baba, sai kuma ya zuba wa 'yan ɗakin duka idanu, ya ci gaba da bin su da nan mujiya. Ya ja ajiyar zuciya. Gaba ɗayansu juyowa suka yi suna kallonsa, domin sun tabbata akwai matsala kenan, domin bai ce ma kowa komai ba har zuwa yanzu kuwa. Kafarsa da ke ɗore akan dining table ɗin ɗakin ya shiga karkaɗawa, sai kuma ya juyo da kallonsa gaba ɗaya akan Kashin Baba.
Kai yanzu Kashin, ko kunya baka ji ba? A ce wannan ɗan ƙaramin yaron shine yake watan gaririya da rayuwarmu? Na tabbata da an bi shawari na tun farko, da duk bata kai mu ga haka ba. Domin ɗaya daga cikin yaran wannan yaron tun ya ba mu haɗin kai, amma haka kuka sa ƙafa kuka shure wancan lamarin na haɗa mishi accident. Yanzu wa gari ya waya? Ya yi maganar yana doka teburin da ke shaƙe da kayan marmari, yana jin zuciyarsa tamkar ta fito ta bar gangar jikinsa ya huta da abin da yake ji ɗin. Kashin Baba da tunda Isa Hasarara ya fara wannan dogon jawabin nasa ne yake kallonsa, sai yanzu ya samu damar sakin wata iriyar katuwar ajiyar zuciya mai ƙarfi, kana ya ja numfashinsa sama, sai kuma ya fuskanci Isa Hasarara yana faɗin, a yanzu haka na fi ka jin zafin abin da wannan ɗan shegiyar yaron yake mana. Isa, ka taɓa ƙirji na ka ji. Ya faɗi hakan yana kamo hannun Isa Hasarara zuwa saman ƙirjin nashi. Jin wani irin bugu da zuciyar Kashin Baba ke yi ne ya sa shi saurin zame hannunsa akan ƙirjin Kashin Baba. Don haka ya ci gaba da faɗin, ni kaɗai na san iriyar baƙar wahalar da na sha lokacin da Malik ya yi kidnapping ɗina. Shi yasa ni ma nake shirya masa dukkan wani tanaji wanda na san zai gasa zuciyarsa, kai har ma da ƙonewa nake son ta yi. Idanunsa ya ɗago, wanda suka kaɗa suka yi jajur, ya ɗago ya dube su dukkansu, sai kuma ya saki wani irin murmushin da shi kaɗai ya san ma'anar kayan shi. Ya ce, na rantse da sarkin da yake busa min numfashi, sai na dasa baƙin ciki mara ƙarewa a cikin zuciyarka da kuma rayuwarka, Malik Taufik. Daga nan bai ƙara cewa komai ba, ya fice a ɗakin gabaki ɗaya ma. Su ma duk miƙewa suka yi suna taka mishi baya, domin ya riga da ya yi nisan da baya jin kira. Malik kuwa yana duƙe daga inda yake dogare a cikin kicin ɗin, wani irin gumi ne ya shiga keto masa ta ko ta ina. Kana sannu a hankali ya tsinci kansa cikin ɗan samun relief kaɗan daga matsanancin ciwon da mararsa ke yi masa. Ya ilahi ya rab, Ubangijin al'arshi, ka kawo min sauƙin wannan abu da nake fama da shi. Baki san babbar illar da kika yi wa zuciyata bane, Ayush. Ya faɗi hakan yana dafe daidai setin ƙirjinsa. Sai kuma ya miƙe da ƙyar ya kama hanya ya nufi upstairs nasa. Jadda kuwa ita ma da ta fito ɗaukar ruwa ne, jin motsin kamar mutum ne ya hana ta ƙarasawa. Hakan ya sa ta laɓewa daga bayan ƙofar kicin ɗin, sai kuma ta ji abin da ya kusan tafiya da hankali da tunaninta baki ɗaya. Baki san babbar illar da kika yi wa zuciyata bane, Ayush. Ta kuma maimaita abin da kunnuwanta suka jiye mata. Ni kuma to me haɗina da kai ya Malik, da har zan yi wa zuciyarka illa ya Malik? Sai kuma kawai ta ɗauki abin da ta fito ɗaukar, ta yi komawanta cikin ɗakinta. Dama ta duba firij ɗin cikin ɗakinta ne, ta ga duk sai tarin juice, ita kuma ruwan kawai take da buƙata. Wannan shine dalilin fitowar ta falon. Adamawa, Hajiya Maryam Yahaya ce zaune akan luntsumomiyar sofar da ke jere a cikin tangamemen falon, wacce ta yi ma falon nata ƙawanya, ta ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya. Laptop ce ɗaure a saman cinyarta, sai faman sarrafa system ɗin nata take cikin kwanciyar hankali. Safiyan Abdul Fatah Umar da tun ɗazu yake kanta a tsaye ne, ya yi gyaran murya, ita ko bata san da zuwansa cikin falon ba. Hakan ya sa laptop ɗin hannuwanta ta yi saurin kifewa, tana sakarwa friend ɗin nata wani ƙayataccen murmushi. Nuni ta yi masa da ya zauna da idanunta, kafaɗa ya ɗan noƙe alamar ba shi zama, ita ma alamar roƙo ta yi mar da dan Allah ya zauna ɗin. Sai da ya ɗan turo bakinsa gaba irin na shagubar nan kafin ya zauna ɗin, yana juyar da kansa gefe. Me ya faru hakan ya da zafi, my friend? Ko dai ni ce na yi laifin? Ta yi maganar cikin murya sak irin ta Jadda. Ɗan juyowa ya kaɗan tare da faɗin, ni na yi fushi da ke ai friend. Kin ƙi nema na, ga kuma my mom ta sa min dokar hana yawo a cikin gidan nan. Amma ko ki neme ni, friend. Ya faɗi maganar da iya haƙiƙanin gaskiyarsa. Hajiya Maryam Yahaya kuwa ɗan murmushi da bai wuce iya laɓanta ba ta saki, domin ta san ai saboda ita ne Hajiya Lauran ta hana yaron ta yawo. Ta sani duk don kada ya zo inda take ne. A zahiri kuwa cewa ta yi, haba friend, ka san ayyuka ne suka min yawa. Ai ka san da tuni na nemo ka duk inda ka shige. Kaga ko yanzu ma ayyukan nake ta fama yi a laptop ɗina ko? Dan murmushin farin ciki ya sake jin uzurin da friend nashin ɗin ta bashi, da gaske ba wai mantawa ta yi da shi bane. To shikenan, na fahimta friend. Yanzu ina muka kwana dangane da nemo ‘yar uwata kuma ƙanwana Ayush Abdul Fatah Umar? Dam daram gaban Hajiya Maryam ya bada wannan sautuka. Ta rasa mai yasa duk lokacin da za ta ji an ambaci sunan yarinyar nata sai ta ji wannan bugawar zuciyar da tsinkewa. Kada ka damu friend, insha Allah komai yana tafiyar mana yadda muka tsara. Sai dai har yanzu na rasa gane ina ne asalin wannan garkuwar da tunda Allah ya bayyana min yarinya ta yi dosa ba. Domin duk wani yunƙuri nawa da takun da nake yi yana sane da komai nawa. Friend, na rasa gane menene hakan yake nufi. Ka tuna ranar da muka shirya zuwa Kano, shi ne ya dakatar da mu ta hanyar nuna mana lokacin bayyanuwar bai yi ba. Shin ya san abin da nake ji ne a cikin zuciyata da kuma ruhina da yake neman nesanta ni da gudan jini na kuma rayuwata, Ayush? Shi ne fa a komi nata duk wata hanya da zamu bi sai ya gano mu. Ni kan ma jikina ya gama bani cewar ba mutum bane, aljani ne.
Ya ce rayuwata da ta Ayush kewaye take da magautanmu ta ko ta ina. Ya ce min idan lokacin bayyanuwar ya yi, shi ne da kansa zai bayyana mana ita. Shin har yanzu lokacin bayyanuwar bai yi ba ne, friend? Ta faɗi hakan tana fashewa da wani irin mahaukacin kuka mai ƙona zuciyar mai yinsa. Garkuwa, don manzan Allah ka bani ‘yata haka nan. Wallahi ni ma zan iya kulawa da ita iyakacin iyawata. Tamkar wata wacce ta samu matsalar ƙwaƙwalwa, haka ta shiga sambatu ita kaɗai. Shi kuwa friend da gaba ɗaya hawaye ya gama wanke fuskarsa ne, ya miƙe cikin wani irin ƙunar zuciya da tafasar zuciya ya fice ya bar falon nata baki ɗaya. Garkuwa kuwa da ya gama jin komai, domin a lokacin suna cikin magana da ita ne, ita ma ta manta da cewar magana suke yi da garkuwan, inda yake tabbatar mata da idan har ta kwantar da hankalinta to kuwa ‘yarta za ta bayyana gare ta nan ba da jimawa ba, sam ta manta da shi. Ɓangaren Malik kuwa, cikin wani irin matsanancin tausayinta da ya daɗe yana ji ne, ya ji zuciyarsa ta kuma karyewa, sai dai kuma kasancewar soja ne ya sa shi kasa bayyana rauninsa akan fuskar shi. Insha Allahu zan ci gaba da zamewa Ayush Abdul Fatah Umar garkuwa har zuwa ƙarshen numfashina na ƙarshe a duniya. Ina son ki Ayush, ba zan iya rayuwa ba tare da ke ba Ayush. Ya faɗi hakan cikin wata iriyar sassanyar murya. Ni da kaina ban san wani irin so nake miki ba Ayush. Kawai dai na san ina son ki da dukan zuciyata mai Ayush. Zan ci gaba da kulawa da ke kamar yadda uwa take kulawa da ‘yarta. Wannan shine alƙawarina. Haka dai Malik ya yi ta sambatunsa tamkar wani zararre, kafin ya kuma cire pickup da kuma face mask ɗin da ke lulluɓe da kyakkyawar fuskarsa. Malik Taufik kenan, wanda ya alkawarin zama wa Ayush Abdullahi Umar garkuwa na har gaban abadan. Jadda kuwa cikin magagin barci take buɗe kyawawan idanunta, ganin kamar garin ya ɗanyi duhun magariba ne, ya sa ta ƙara buɗe manyan idanun nata, tana durowa daga kan lallausan gadon nata. Slippers ta zura ta shiga toilet ta ɗaurewa bakinta, tana nufar cikin falon nasu direct, kuma kicin ta nufa, cikin sauri-sauri ta shiga haɗa musu lafiyayyen girkinta. Bayan ta kammala kimtsa komai, lokacin ana ta kiraye-kirayen sallah, ɗakinta ta koma, ta shiga wanka tare da ɗauro alwala. Doguwar riga material ta saka baƙi, wanda suka amshi kyawawan surar jikinta. Sallah ta yi, sai da ta bari aka yi sallar isha'i kana ta miƙe ta fito falon nasu. Tamkar tare suke, a tare suka sanyo kafafunsu cikin makeken falon. Kallon kallo aka shiga tsakanin Jadda da Malik. Ji yayi tamkar wani abu na ɗibansa zuwa gare ta, sai kuma ya saurin ɗauke kansa daga gare ta, yana ƙarasa shigowa cikin falon. Cikin sassanyar muryarta ta furta, "Barka da zuwa ya Malik." Kansa kawai ya kaɗa mata, yana shigewa cikin bedroom ɗinsa. Cikin hanzari ta shiga jere musu ƙayatattun filasanta, wanda ta ƙayata da lafiyayyun girkinta mai ɗan karen daɗi a kan dining table. Tana shirin barin falon ta ji saukar muryarsa a tsakar kanta. "Ina za ki je baki serving ɗina ba kuma?" Cikin gadara da nuna zallar isa ya faɗi hakan, yana ɗauke kansa daga kallonta. "Dama zan tafi ɗaki ne, barci nake ji." "To dawo ki zauna, ba yanzu ba." Simi-simi ta dawo da baya cikin falon ta shiga serving nashi. "Zauna," ya faɗa yana nuna mata kusa da inda yake zaune. A hankali ta zauna, tana kame kanta da tattara nutsuwarta guri guda. Plate ɗin abincin da ta zuba mishi ya turo mata, kanta ta ɗago ta kalle shi. Ganin shi ma kallon nata yake yi ne, ya sa ta sunkuyar da kanta ƙasa, tana wasa da yatsun hannunta. Shi kuma ganin bata kalli ko inda plate ɗin abincin yake ba ne ya sa shi ɗago da haɓarta. Yana zuba wa fuskanta idanunsa masu kama da madara, wani irin murmushi ya sake, ganin muguwar kamar da ya gani tattare da matar ɗazun da kuma Ayush ɗin nashi. Sakin fuskar nata ya yi, ya ɗauki cokali, yana tsakura abincin kai tsaye bakinta ya nufa da shi. Sororo Jadda ta tana ganin ikon Allah, yau kuma da me ya zo, abinci a bakinta kuma? Kawar da fuskarta ta yi tana kallon wani gefen na daban. "Buɗe idan kin gama kallon nawa." Shi ma ya faɗi hakan yana kawar da kansa wani gefen daban. Ganin babu yadda za ta yi ne, ya sa ta buɗe ɗan ƙaramin bakin nata, ya fara bata abincin a bakinta. Shi kuwa can ƙasar ransa faɗi yake, "Ke ɗin ‘yar amana ta ce, ke ɗin amana ta ce Ayush Abdul Fatah Umar. Har gaban abadan, abadan abada zan ci gaba da kulawa da ke tare da haskaka rayuwarki. Ni ne zan zamo haske a gare ki Aisha. You are everything to me. I am your everything Ayush." Bai san ya ɓata lokaci har haka ba, yana zance da zuciyarsa ba. Sai da ya ji ta yi gyaran murya, sannan ta ce, "Ya Malik, na ƙoshi, kai ma ka samu ka ci ko kaɗan ne." Kai ya gyaɗa mata, sannan ya zuba wani abincin ya fara loda ma cikinsa. Lafiyayyen kunun gyaɗar da ta saba mishi da shi kamar kullum ya shiga tsiyayowa cikin ɗan ƙaramin flask. Kamar ko da yaushe ƙamshin lafiyayyen kunun ne ke ta faman tashi. Haka ya shiga sipping kunun nashi yana sha har wani irin lumshe kyawawan idanunsa yake. Tabbas ya yi mamakin iya girkinta. Shi fa idan aka ɗauke girkin amminsa, to kuwa wannan shine na biyu a cikin jerin abincikan da ya taɓa mishi daɗi har haka. I love you Ayush, no matter what I am different. Haka da ya ci gaba da shan kununsa har sai da ya kusan shanye cikin flask ɗin nan.
Sannan ya miƙe tsaye yana taku ɗaiɗai, samansa ya nufa kai tsaye, ransa fes. Jadda kuwa ganin ya bar falon ne yasa ta miƙewa ita ma tana faɗin, "Ya Malik kenan, everything about you is different. Malik, you are unique." Sai kuma ta saki wani ƙayataccen murmushi tana tuna moment ɗinsu na daren jiya. Kwanukan da suka ɓata ta ɗebe ta kai kicin, ta wanke abinta, direct ɗakinta ta wuce. Ganin tsananin zafin da ake yi ne yasa ta watsa ma jikinta ruwa. Wasu mayun kayan barci masu kaishi da tushi ta sanya, wanda suka kwanta lub a jikinta, kana suka bayyana kyakkyawar halittar jikinta. Turarurruka masu daɗin ƙamshi ta shiga shafawa jikinta. Gashin kanta ta haɗe wuri guda, ta fake shi da wani mai tsitsin jan ribbons. Daga nan ɗakin nata ya ɗauki wani irin sinadarin ƙamshi na musamman. Saman gadonta ta faɗa, ta yi kwanciyar ta hankali kwance. Malik yana ƙarasa shiga cikin bedroom ɗinsa, toilet ya shige, yana sakar ma kansa shower. Kafin kuma ya yi full wa kansa, ya fito ƙugunsa ɗauke da towel. Ɗayan hannunsa kuma wani mini towel ne, yana tsane gashin kansa da shi, wanda ya yi lub-lub, sai sheƙin kyau yake fitarwa. Gaban wardrobe nashi ya nufa, ɓangaren ƙananan kayansa ya yi. Wasu pyjamas masu kyau da ɗaukar ido ya ɗebo, kalar ruwan sararin samaniya. Sai da ya gama feshe jikinsa da turarurruka masu azabar ƙamshi da wani irin daɗi mai sanyaya nutsuwa a cikin zukata. Kayan ya sanya a jikinsa yana barin bedroom ɗin nasa baki ɗaya. Adamawa sai da ta yi kukan da ta ci ƙarfinta, kafin a hankali kuma ta miƙe tana nufan bedroom nata. Wayarta ta ɗauka tana lalubar wata namba wacce aka rubuta Anti Nimra Yahaya, wacce dukkan alamu suka gama bayyana cewar namban ba ta Najeriya ba ce. Kiran nambar ta shiga yi, wayar ta fara ringing, amma ba a yi picking na call ɗin ba. Ta san dama ba za ta taɓa ɗaukar kira daga gare ta ba, sai dai ita ta kira ta. Haka suke don haka suka saba. Tana wannan tunanin ne kuma ta ji ringing na wayarta, tamkar daga sama. Jikinta na karkarwa da wani irin mazari, ta kai hannunta tana amsa kiran ta yayar tata. Tana jin muryar yayar tata ta wani fashe da wani irin kuka, kukan nan mai ƙona zuciyar mai sauraronsa.
Wallahi Anti Nimra, na gaji, na gaji anti, wannan karon kama haƙuri na ya zo ƙarshe. Kawai zan yi tahowa na Saudiya, wallahi sai dai Anum ɗin da Hubbi su kashe ni. Na san zan mutu cikin salama, kuma na san na mutu a ƙasata ta gado. Anti Nimra, ki min rai.
Sai kuma kawai ta zube sumammiya a gurin. Anti Nimra kuwa jin shiru ne ya sa gaban ta faɗuwa, domin ta san autar tasu, ɗan ƙaramin abu kaɗan sai ta sume musu. Haka take tun tana yarinya, bare kuma yanzu da bata kusa da ita, domin ita ce tamkar uwa mahaifiya a gare ta, shakkar da ke tsakaninsu ta musamman ce. Habibti, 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 haka ta shiga jera sunayen nata, amma shiru. Saurin katse kiran ta yi tana lalubo numban Sufyan Abdul Fatah Umar. Bugu ɗaya kuwa ya ɗaga, yana faɗin, "Antinmu, barka da dare, ya kike, ya Saudiya? Na yi kewarki wallahi." Tun kamin ya ji ta yi magana, ya fara zuba mata surutu. "Kana ji na Safiyan, ka je ɓangaren friend naka, ina ga akwai matsala. Muna waya da ita kawai na ji shiru, alamun tana sume kenan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bara na je yanzu na antinmu." Kit ya datse kiran, a rikice nufi ɓangaren friend ɗin tashi, cikin wani irin tashin hankali. Kar dai a ce maganar ɗazu ce ta sa ta sume haka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kawai friend ya shiga nanatawa cikin zuciyarsa, haka ya dinga tafiya cikin sassarfa kuma a kiɗime yake, tamkar ya sheƙe da gudu, sai dai babu damar hakan, domin ko ta ina bayi ne rarrabe da kuyangu, babu damar da zai yi gudun ne kawai. Ganin tamkar ba zai tadda sashen friend ɗin nashi ba ne, lokacin da ya ƙarasa asalin sashen nata kuwa, ya shiga ƙwala mata kira. "Friend, friend, friend!" Haka ya dinga kiran sunanta, sai dai sam ba ta gaba ɗaya falon nata. Hakan ya sa shi nausa kansa bedroom ɗinta. Turus ya yi kuma ganin friend ɗin nashi kwance babu alamun rai tattare da ita. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Ya hayyu ya qayyum birahmatika astagisu. Su ne kalmomin da ya shiga nanatawa babu ƙaƙƙautawa, kafin kuma ya shiga jijjiga ta, sai dai ina, sam ko motsi bata yi ba. Yana a wannan durƙushen ne kuma ya ji wayar friend ɗin nashi ta ɗauki kuwar ringtone ɗin waƙar Larabawa, irin ta kewar nan, ko irin na kayi missing na wani ɓangare na daga sashen rayuwa. Anum shine sunan da ya bayyana akan makeken screen ɗin wayar nata. Cikin hanzari ya yi picking na call ɗin nata, yana kara wayar a kunnensa.
"Sofiyan, ya take, ta farka? Ina Abdinin take? Nimra ta kiraye ni ta ce Abdini ta sume. Me ya faru? Me ne ya faru da ita, Sofiyan?"
Haka Anum ta shiga jero wa friend waɗannan tambayoyin, ko jan numfashi babu.
"Ummu Anum, friend ta ƙi farkawa, ta ƙi tashi."
Sai kuma shi ma tashi wayar ta ɗauki sowa, alaman wani kiran na ƙara shigo masa.
Sunan Anti Nimra ne ya bayyana, saurin katse kiran Om Anum ya yi, yana ɗaga na Anti Nimra, domin shi ma ya fi shakuwa da ita fiye da Om Anum ɗin. Friend ta farfaɗo ne? A'a, ba ta farfaɗo ba har yanzu, Anti Nimra. Ka shiga kicin ka samo ruwa mai sanyi sosai, ka shafa mata a fuskarta zuwa wuyanta, kana ka yayyafa mata, insha Allahu za ta farka yanzu cikin ikon Ubangijinmu. To fa, labari da ya ɗauko daɗi, amma saboda ƙarancin lokaci, a nan zan dakata. Sai dai in ce da ku mu haɗe a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin. Kar dai ku manta wajen yi min comment da liking da share a group group naku, sannan ku yi subscribing, ku danna alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da na sake ya zo muku kan sikirin naku kai tsaye. Naku ne a koda yaushe, Mutta Jalingo.